Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel tamu na Mu Koyi Forex TV channel. Kamar yadda kowa ya sani cewa wannan channel ce da nake koyar da wannan harka na forex domin mutane su amfana. So a yau ma insha Allahu na zo mana da darasussuka kala-kala waɗanda za mu yi daga na ɗaya zuwa na 10, bayan bayani da muka yi akan wannan darasin. Gashi nan, kowa waɗanda suke cikin wannan group ko waɗanda suke bibiyan mu sun riga sun sani. A gashi nan zan nuna mana misali videos ɗin da na yi guda 10, gashi nan kamar yadda kuke gani. A su nan. Wanda idan ka zo cikin playlist ka danna nan gurin da ake gaya ma, za ku ga gashi nan complete set ne na bidiyo guda 10, complete lecture, wanda duk wanda yake son harkar koyon forex idan ya kalli waɗannan bidiyon, to daga nan ne zai san zai ma iya ko ba zai iya ba, saboda na yi bayani komai da komai. Idan ka danna zai buɗe maka videos ɗin ne gaba ɗaya. Za ku ga gashi nan an riga an sa mai, za ku ga gashi nan yadda ake forex, darasi na ɗaya, darasi na biyu, gashi nan darasi na uku, darasi na huɗu, har zuwa darasi na 10. So wannan bayani ne akan chart. Yanzu abin da zan yi, zan mana bayani shi kuma a rubuce yanda mutane insha Allahu za su gane yanda abin yake tafiya. Ku yi sauraro lafiya. Yauwa, barkanmu da dawowa. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan yi bayani akan abin da ake kira market structure. A market structure ba wani abu bane illa a tafiyar da kasuwa take yi a tafiya na forex, misali tafiyar da take yi ba tare da ainihin ka gane ba. Kamar yadda na gaya mana cewa kasuwa ba ta wuce tafiya guda uku: ko dai ya kasance tana tafiya sama, ko ya kasance tana tafiya ƙasa, ko kuma ya kasance tana tafiya a ranging market. Ga waɗanda suke cikin group ɗina a ainihin sun riga sun sani, da kuma waɗanda suka halarci physical training. To yau abin da zan yi magana da shi, zan yi magana akan ainihin a tafiyar na kasuwa, wannan ranging market ɗin kenan. Zan yi magana akan tafiya na kasuwa wanda yake bayani akan trend line. So menene trend line? Trend line ba wani abu bane illa ma kasuwa ta dinga tafiya. A misali, in na rubuta trend line, misali kasuwa ta dinga tafiya, misali tana wannan irin tafiyar kenan, tana wannan tafiyar, tana tafiya, tana tafiya, tana tafiya. Wannan shi ake kira trend line. To ta yaya ya kamata mutum ya gane cewa eh, lalle kasuwa ta fara trending? Ga waɗanda suka halarci training ɗin da yake cikin wannan group ɗinmu wanda muka yi na physical, so sun riga na yi mana bayanin yanda ake trending da yake kuma ake ainihin amfani da wannan strategy a shiga kasuwa. So yaya za ka gane trend line? Trend line akwai abin da ake kira yana farawa ne da high da low. Wannan guda biyun su ne abubuwan ai asalin abin da yake fara a kasuwa ta fara yin tafiya daga sama, ko ta fara daga ƙasa zuwa sama, ko kuma daga sama zuwa ƙasa. So wannan shine trend line. Wannan ana kiran shi high, wannan low. Idan kasuwa ta fara wannan tafiyar, to za mu ce lalle in ta yi guda biyu, to kasuwa tana a tafiya a trend line ne kenan. So amma idan kuma ranging take tafiya haka, so wannan muna kiran shi resistance, wannan muna kiran shi support, wanda kowanne za mu zo mu yi a shine darasinmu na guda biyu. So amma yanzu dai muna magana akan market structure in general, wanda na gaya mana cewa ko dai kasuwa tana tafiya sama, ko tana tafiya ƙasa, ko tana tafiya ranging. Wannan shine cycle na kasuwa, kuma wannan abin shi ake yi, shi ake kira da analysis. To yanzu zan ba mu ma misali na trend line ɗin, tunda shi ne number one. Number one, za mu fara da uptrend. Shi ake kira uptrend. Uptrend ma'ana kasuwa tana tafiya haka kenan. Kuma shi ma strategy ne mai zaman kansa. A kasuwar forex ba wai kawai haka kawai ake shiga ba, wai ka zo ka yi ta abubuwa ka ce daga wannan za ka yi wannan, daga wannan za ka yi wannan, daga wannan za ka yi wannan. No, sai dai ka samu strategy guda ɗaya wanda yake maka aiki. Wannan strategy ne na farko da zan nuna ma. Idan har buying za ka yi, to ya kasance cewa kasuwarka tana moving ne up, shine za ka yi buying. Idan kuma selling kai, bidiyo na gaba shine za mu yi bayani akan selling. To ta yaya zan fara plotting trend line ɗina? Abinda kawai ake buƙata, za ka nemi inda kasuwa ta yi wannan, ta yi wannan, ta yi wannan. Idan ta yi wannan, ta riga ta yi wannan, wannan ana kiran shi high, wannan ana kiran shi low. Idan kasuwa ta dawo, to wannan shine ake kira higher low, lower high. Ok, wannan shine higher low, ta yi higher low. So idan ta koma, wannan ɗin na sama shine higher high.
An gane? Idan ta ƙara dawowa ta koma higher low, ta ƙara wuce wannan ta dawo, shine higher high, ta ƙara dawowa. So kasuwa kenan idan ta yi na farko da na biyu, ma'ana idan kasuwa ta zo ta yi wannan, a bari in canja mana kala saboda mu gane. Kar ku manta kuna tare da Auwal Ali Umar, kuma ni ne mamallakin wannan channel mai suna a Mu Koyi Forex TV channel. So idan kasuwa ta zo ta yi wannan kasu, ta yi haka, ta yi haka, so wannan zai kasance shine high ɗinka, wannan zai kasance low. Amma mu kaddara cewa kasuwar daga ƙasa ta taho. So don haka idan muka zo nan gurin, muka wuce nan gurin, muka wuce, to wannan ya zama higher high kenan, ya zama sama da wannan. Idan ya dawo bai wuce wannan ba, to ya zama menene? Higher low, ma'ana sama ne amma sama da wannan. Zai ƙara komawa ya ƙara higher high, zai ƙara dawowa ya koma higher low, zai ƙara higher high, ya koma ya dawo ya higher low. To wannan shine ainihin abin da ake kira trend line. Sannan trend line ɗin kala kala ne, duk da dai cewa mun riga mun san kasuwa cewa tana making wannan da wannan da wannan da wannan da wannan da wannan da wannan, tana tafiya sama. To idan ka ja layinka, zaka ga cewa ya riga ya baka ainihin a trend line. Kuma shi trend line, uptrend, ana zana layi ne a ƙasansa, saboda wannan shine zai zama a support ɗinka, wannan na saman zai zama resistance. So ta ina ya kamata kai entry? Entry a trend line ana shigarsa ne lokacin da kasuwa ta zo ta taɓa wannan layin. Amma yaya ake confirming ɗinsa? Ana confirming ɗinsa ne lokacin da kasuwa ta yi sama, ta yi sama haka, ta dawo ƙasa, ta ƙara yin sama, ta yi breaking wannan, ta dawo. To a wannan shine za ka yi entry ɗinka ka shiga. Amma me? Sai ka sanya ake yin waɗannan abubuwa. Idan muka ba a hankali, insha Allahu za mu riga mu gane. Amma yanzu ina so mu gane yaya trend line ɗin yake tafiya. Na gaya mana cewa duk lokacin da kasuwa za ka yi buying, to ya kasance cewa ka zana trend line ɗin ka sama, kuma ya kasance cewa tafiyar da kasuwa take maka shine tana tafiya haka, tana tafiya haka, tana making higher high da higher low, higher high da higher low. An gane? Higher high. Kar kawai kaga ta zo ta ma haka, ta ki tabawa, ta koma. To nan ɗin dai wannan layin nakan dai shi zaka dinga kula. Sannan mostly shine ana confirming trend line ne da tafiyar kasuwa. Idan ta yi first touch, ta ƙara dawowa second touch, ta koma a na ukun, wasu suna entry, wasu kuma da sun gane cewa position na kasuwa, so suna entry tun a na farko. Kamar ni da nake scalping, entry ɗina ina yin shi ne a na farko, saboda ina so na catching trend a tafi da ni yanda yake. Kar mu manta muna yin bayani akan uptrend ne, wanda shine darasin mu na farko, shine darasin mu na farko a wannan abu, ma'ana uptrend kenan. Uptrend plus market, kasuwa tana moving up. Misali, number one rule na wannan trend line din, na gaya mana sai mun samu high da low. Mu gane, sai mun samu high da low. Sama na farko, misali kasuwa ta taho na ƙasa, wannan shine high, ta dawo ta taɓa wannan, shine low, ta koma wannan ya tashi daga high, wannan okay yana high ɗinsa, wannan kuma ya zama higher high. Idan ta dawo, wannan ya zama higher low. Idan ta koma ta wuce wannan, ya zama higher high. Idan ta dawo, wannan ya zama higher low. Idan ta koma ta wuce wancan, ya zama higher high. Idan ta dawo, ya zama higher low. So wannan shine ainihin trend line. To yaya za ka yi trading wannan trend line? Abubuwa guda biyu ake kula da shi, abubuwa guda biyu. In dai ka zo ka buɗe kasuwarka, misali da safe ne ko da yaushe ka buɗe kasuwarka, ka zo ka ga a tana yin haka, misali ina zuwa, ka zo ka buɗe kasuwa kaga tana wannan tafiyar, misali kaga tana haka, ta yi haka, ta yi na uku, sai ka zo ka ja layinka, sai ka ce to idan kasuwa ta zo ta wuce nan, ta wuce wannan higher high ɗin, ta dawo ta taɓa layi na, to kawai zan yi buying, zan danna buy, zan danna buy ne, zan danna buy. An gane? Zan danna buy ko. Wannan shine trend line. Duk lokacin da kasuwa take making trend line, buying ake. Idan kasuwa tana down trend, that is uptrend kenan, uptrend, uptrend buying. Downtrend wanda zamu zo mu yi gaba, shi kuma selling ake. Ranging kuma zaka iya amfani da kowane kasuwa. So wannan shine bidiyo na farko a bayani na kan trend line. To yanzu dai mun riga mun gane cewa kasuwa idan dai tana moving trend line, in dai kasuwa tana moving uptrend ne, muna so mu ga abubuwa guda biyu ne: muna so mu ga high, muna so mu ga low. To idan muka ga wannan high ɗinmu, muka ga low ɗinmu, To kasuwa ta wuce wannan, to wannan ya zama higher high. Idan ta dawo, wannan ya zama higher low. Idan wannan ta koma, ya zama higher high. Idan ta dawo, wannan ya zama higher low. Wani lokacin za ku ga suna sa HL, to yana nufin higher low. Idan kuka ga an yi HH, yana nufin higher high. An gane? So kuma ba a matsalar da mutane suke samu a wannan trading na kasuwa, in dai kai ba ƙwararre ba ne, ka ce wai za ka dinga bin kasuwa duk inda ta yi, ba haka ba ne ba. Ko professional traders a wannan kasuwar, idan kasuwa tana wannan moving ɗin, suna siya ne a nan, su siyar a nan. Idan ta dawo, su ƙara siya a nan, in ta yi sama su siyar. Idan ta ƙara dawowa ta taɓa layin su, su ƙara siya. In ta yi sama su siyar. Idan ta ƙara dawowa su ƙara siya, har sai sun ga canjin na wannan tafiyar. Akwai yanda ake ganewa, wanda a hankali a hankali, kafin mu gama wannan bidiyo ɗin guda 10, insha Allahu za mu gane. Wannan darasi ne na farko. Kada ka mini tambaya a cikin group ba tare da ka kalli wannan bidiyon ba. Idan dai kai tambayar da na riga na yi bayani a nan gurin, ba zan amsa maka ita ba. An gane? Saboda so nake mutane su tsaya su kalla, kuma idan ka kalla ka gane, ka yi bayani, ka rubutu, ka gode wa Allah. Mun gane ai? So bari na ɗan ƙara mana bayani, wanda shine misali. Yanzu zan yi misalai guda biyu. Ga example ɗinmu da za mu bayar. Example na uptrend. Uptrend, kasuwa ta zo da safe tana haka, tana haka, tana haka, ta zo N kenan. Za ka iya zuwa misali a example number one, yaya zan gane cewa kasuwa za ta fara trending? Example number one, na farko, zo ka zana N, ka zana N haka. In ka zana N, ka bar shi, sai ka ce to ga N ɗita, na riga na zana, na riga na zana N nan gurin. Muƙaddara shine ƙasan da kasuwa ta je nan gurin, shine N da N ɗinka. Idan ta koma daga N ɗin nan ta ƙara komawa, ya zama M kenan. To ya tashi daga trend line ɗinka. Amma idan kasuwa ta zo wannan N ɗin, ga kan N ɗinka, sai ka ce sai ya zo ya wuce, kaga yanzu ya tashi daga N kenan. Sai ka ce a to lalle kasuwa za ta dawo ƙasa. To wannan ka samu H H kenan. So sai ka ƙara cewa to nan shine gurbi na N. Idan ya ƙara zuwa ya wuce, to sai ka ƙara cewa a to kasuwa ta tashi daga N, still sama za ta yi. To in ta dawo wannan na ukun, wannan na ukun da ta dawo, a nan za ka fara shiga, sai ka, saboda ka tabbatar cewa kasuwa ta fara trending kenan. Mun gane? Entry ɗinka, za ka yi entry ka shiga, sai kai menene? Me za mu yi? Shine za mu zo mu buying, buying, sai mu take profit ɗinmu a inda muka ga dama. Buying, idan muka zo magana akan take profit da stop loss, zan gaya mana yanda ake a ɗaukan take profit ɗin da stop loss. An gane? So kuma wannan shine idan kasuwa tana uptrend, rule number one, buying ake. Rule number one, buying ake. Kun ga yanda na fitar da shi. Idan ta zo ta min N haka, matukar bata haura wannan saman N ɗin ba, to lalle lalle zan tsaya ne. Amma idan ta zo ta wuce wannan N ɗin, gashi nan, wannan N ɗin gashi nan ta wuce, to na riga na san cewa za ta yi ƙasa. Ta ƙara wuce na biyu, ta yi N so biyu ta wuce, to in ta dawo kawai zan yi buying. Sai mu nabita mu tafi inda za mu tafi. Mun gane? So wannan shine example na farko. Misali na biyu kuma shine zan gaya mana. Misali na biyu, example number two, gashi nan. Example number two gashi nan, zan ba mu misali na biyu gashi nan. Sorry, example na biyu shine shi kuma example na biyu, bari in goge wannan. Example number two, example number two na biyu, shi kuma yanda zaka gane, shi kuma zaka iya farawa, zaka ce bari in fara jan layi na, tunda na riga na samu N tafiya na farko. Kasuwa idan ta zo ta taɓa wannan layin, wannan shine support ɗina, ka kaddara shine support line ɗinka. Ta taɓa, sai ta zo ta wuce N ɗinka, ta ƙara dawowa ta taɓa layi, ta ƙara zuwa ta wuce N ɗinka. To in ta dawo kawai ka bi ta kuyi sama. Mu gane? Ka bi ta kuyi sama, shi ma kai buying, buying za ka yi. Mun gane? Mun gane? So wannan shine example na biyu. Example na uku kuma zaka iya cewa a'a, ni abin da kawai zan buƙata shine, example number 3, zaka iya cewa abin da kawai zan buƙata shine, zaka iya cewa abin da zan buƙata kawai, zan zo na ce misali ga high ɗina, ga low.
Sai na zo na ce misali, idan kasuwa ta taho daga ƙasa, ta taho daga ƙasa haka, ta taho ta taɓa high ɗina, ta zo ta taɓa low ɗina, ta wuce high ɗina, ta dawo bata wuce low ɗina ba, to kawai zan iya entry a nan na shiga kasuwa. So don haka kaga wannan high ɗinka ya wuce, wannan ba a wuce shi ba, so kawai kai entry a nan. Mun gane? So wannan shine example na uku. So yanda trend line yake tafiya, misali na gaya mana shine cewa idan example na huɗu na ƙarshe da zan bamu, wanda shine ƙarshen wannan bidiyon, saboda duk bidiyo guda ɗaya bana so ya wuce minti guda 5 a 15, saboda a ji daɗin kalla. Example na huɗu shine kasuwar za ta iya yiwuwa ta daɗe tana tafiya. Misali, gashi nan an yi trend line ɗinka, gashi nan ta taho, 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 tana ta tafiya. So kawai in ka zo ka tarar da kasuwa a nan gurin na ƙarshe, kaga an yi na ɗaya, na biyu, na uku, ta zo ta tafi. A nan idan ta zo, in dai har ta wuce wannan, to idan ta dawo za ka iya entry a nan, babu komai. An gane? Za ka iya binta saboda ba makara kai ba. In dai trend line ɗin kake bi, in ta dawo, matuƙar ba ta wuce na ƙasa ba, za ka iya binta. So wannan shine bayani akan up trend, insha Allah. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan je ainihin cikin chart ɗina na nuna mana misali na up trend guda ɗaya saboda mu ɗan gane shi a koda da ɓata lokaci ba da ɓata lokaci ba. Gashi nan zan zana mana sai mu gani. Gashi nan kamar yadda kuke gani, iya nan gurin na gaya mana zaka zo ka ɗauki layinka, zaka zo ka zana shi, zaka zo ka zana shi. Wannan shine ainihin misali na trend line. Mun gane? Gashi nan, bari in sa abin zane sai mu gani. Mun gani? Gashi nan, gashi nan, gashi nan. Misali kasuwa, kun gani, ta yi high, ta yi low, ga higher high, wannan ya dawo. Wannan shine ainihin touch ɗinka. Matuƙar ba a taɓa layinka ba, to kar ka shiga saboda matsala ne. Matuƙar ba a taɓa layinka ba, kar ka shiga, in dai har trend line ɗin kake bi. Mun gane? To za ta iya yiwuwa cewa wannan touch ɗin na farko da ta yi, wannan touch ɗin, ko kuma misali bari in ja shi hannun gurin saboda mu samu dogon trend line. Bari in samu don mu samu a dogo mu yi bayani a kai. Kun gan shi nan, kun gani? To gashi wani zai iya cewa, to malam, tambaya ta anan shine, idan kasuwar kuma trend line din in ya tashi dawowa bata tattaba ƙasa ba fa, bata taɓa wannan layin ba? Saboda na gaya mana wannan layin namu shine support, sama shine resistance. An gane? So don haka ga kasuwa nan ta riga ta fara wannan motsin. Gashi nan kun ga muna da, gashi nan yanda na gaya mana, muna da wannan shine low, wannan high ɗinmu. Ta dawo bata taɓa ba, so ka jira ta har sai ta taɓa. To wannan taɓawar da ta yi shine lower high ɗinka. Mu gani, wannan shine higher low ɗinka. Idan ta wuce wannan, wannan ya zama higher high ɗinka, higher high. Ko da za ta ƙara wucewa, ya zama higher high har sai ta zo ta taɓa, shine ya zama higher wannan ɗinka. So kaga kenan in dai ta zo, misali waɗannan biyun muna kiran su equal low, equal low muke kiransu. An gane? So don haka wannan kasuwar gashi tana trend line, up trend tai. So a nan gurin kawai abin da za a yi, gashi nan wannan touch ɗin na biyu, a nan zan bi ta. Shi yasa suka ce kafin ka shiga kasuwa ya kamata kai confirming trade. Ana so kai confirming na misali first touch, second touch, in yayi na uku ya dawo, to a na uku ka shiga kasuwa ka bi ta. Amma zai iya yiwuwa first touch, second touch, a na uku yayi breaking, saboda kun ga wannan shi abin da ya mana, ya ba mu misali ne, yayi first touch, yayi second touch, da ya je na ukun kawai sai yayi breaking trend line ɗinmu. So don haka wannan shine bayanin da nake so na mana da kuma na dan nuna mana example a chart ɗin. Still again zan ƙara nuna mana wani example ɗin guda ɗaya saboda mu gansu da yawa. Mu gani a dai wannan ɗin. Bari in koma daily time frame saboda mu gansu da yawa dan samu gani. Kar ku manta ku danna mana like da subscribe a wannan channel ɗin, saboda na gaya mana cewa darasi ne zan yi shi domin mutane su amfana. Idan baka kalli ragowar darasussukan ba, ka shiga ainihi ka je zaka ga darasussukan da na yi gaba ɗayansu guda 10 Ka fara kallon su tukunna kafin ka gane yanda abubuwan suke tafiya. Nan da kuke gani, shi ma wannan trend line ne, shi ma wani yanayi ne na trend line. Kawai trend line, yanda na gaya mana yanda za mu gane shi, idan kasuwa tana moving higher high da higher low, higher high da higher low, ma'ana kenan kasuwa tana wannan tafiyar higher high, higher low, higher high, higher high, higher low, higher low. Wannan shine trend line. Up trend kuma ake kiransa up trend. Up trend kuma kasuwar ba ta wuce abu uku, na gaya mana. Up trend ake kiransa saboda idan muka duba nan, za mu ga cewa daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan, okay, za mu ga cewa, bari mu mayar da shi one hour, za mu ga cewa daga nan, misali nan gurin, iya nan gurin, za mu ga cewa kasuwar tana moving ne, a ranging take yi. Kun gani? Kun gani? To kun ga na gaya mana cewa ko kasuwa tana haka, ko tana haka, ko kuma tana wannan tafiyar, an gane? Kuma kowanne akwai yanda ake trading ɗinsa. Yanzu mun yi magana akan uptrend. In Allah ya da, darasi na biyu da zai zo, gashi nan, ga darasi na biyu nan ci gaba, shi ma zai zo babu ɓata lokaci. Za ku iya zuwa ku kalle shi insha Allah. Gashi nan na sa shi a card, ko kuma za ku gan shi a ainihin outro na wannan bidiyon, sai ka danna shi ma ka ci gaba. Shine next darasi da zai yi. So wannan shine na uptrend, gashi nan. Misali na biyu da zan ba da, gashi nan. Bari in ƙara ba mu misalin uptrend. Misali gashi nan, sorry, gashi nan. Misali na zo na zana trend line ɗina, kun gani? Na zana shi, gashi nan. Wannan uptrend ne, kun gani? Wannan gurin uptrend ne shi ma. Idan ka duba za ka gani, za ku ga abin da ya bani. Misali gashi nan, bari in matse chart ɗin, bari in matse shi. Bari mu mayar da shi 4 hour, 4 hour. Bari mu bar shi a 1 hour ɗin, 1 hour. Misali gashi, inda ka ce za ka zana shi a matsayin babba, sai ka masa haka. Misali za ka iya mai haka, duk ɗaya ne, ba matsala. Idan kuma ainihin wannan ɗin kawai za ka yi aiki da shi, in kuka kula za ku gani ai kasuwar tana moving up, gashi nan. To duk wannan uptrend ne, an gane? Wannan trend line ne. Sannan still a ƙasansa akwai wani trend line ɗin. Za ku ga gashi nan ya taɓa one, ya koma ya taɓa nan. So da ya zo nan na uku ya sai ya taɓa. So maimakon ya koma sai ya breaking. So akwai yanda ake gane shi, ba wai haka kawai ake shiga wannan kasuwar ba. So idan na koma 30 minutes, na ce wannan trend line ɗin zan yi trading misali, sorry, ba zai kawo ni ba, ba zai kawo ni ba. A 1 hour ɗin, yawwa, na koma 30 minutes misali, koma off. Yawwa, gashi nan, gashi nan, kun gani? Daga nan gurin misali na zo na ce nan, kun gani, gashi nan, wannan uptrend ne gaba ɗaya, nan uptrend ne, kun gani? Gashi nan muna da one touch, muna da two touch. To da ta dawo kawai a nan ka bi ta, za ku yi ta sama ne, kana siya, kana siya, an gane? So wannan uptrend ne, example ne na uptrend. Kawai abin da na gaya mana, za mu kula da high da low. Idan aka zo aka wuce wannan high ɗin, shine N ɗinmu. In muka wuce, aka wuce N ɗinmu, to ya tashi daga nan. Amma idan M ya baka M pattern, to zai iya yin ƙasa ne, mun gane? Zai iya yin ƙasa ya haka ya dawo, mun gane ai. So wannan shine example na farko, shine bayani akan uptrend. Ga bidiyon next video shi ma duk tare za su taho. Bidiyo na biyu, darasi na biyu, wannan shine ƙarshen na farko. Darasi na biyu shi kuma zan yi bayani akan trend line, saboda guda uku ne. Akan down trend zan yi bayani shi kuma yanzu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.